Dama Allah da ka gan shi, babu wanda ya fi shi sanin dare a rayuwar nan.
Gaskiya.
Kuma ko me kaga yayi, shi ya san me shi ya san me yasa aka ce Allah shi ya san manufar da ke da bai shi da kawo ba.
Gaskiya.
Kuma ni dama ba abin da zan ce da Allah sai godiya da har ya tsara min kamanni da murya da kuma komai irin na mahaifina. Kuma duk wannan abin da ka gani, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muke ci.
To alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah. To yanzu Hannafi, irin zuwa biki, suna, taro haka da sauransu dai. Irin waɗannan su ma duk za ka iya zuwa kenan? Ko kuwa kana zaɓa ne ka ga to ma kowane yadda kamar wani producer aka yi wa aiki, haka shi ma an biki ne ko taro ko wani abu, to na suwa aka ringa zuwa?
Ai ka san kamar yadda shi mahaifina kuke yabansa ba da mutane.
Gaskiya.
Bai taɓa wulaƙanta kowaye ba ko kowaye ya gayyace shi abu ko kuma abu yana yi masa. Ka gane?
Gaskiya.
To ni ma ba zan yi wannan abu ba insha Allah. Aikin kowaye zan je masa a kan shi ana wasa da dariya.
Alhamdulillah.
Haba. Allah ba daban ubana bane wannan, ni kawai tattara kayana zan bar garin nan. Kawai dai dan na bi shi sau da ƙafa ne. Haba. Wannan masifa da mai tai kama. Wallahi kawai haɗa kayana zan yi, ana cire geron nan in bar ƙauyen nan. Na rantse da girman Allah. Dan yaran tafi Lagos wajen maman Monday. Haba, maman Monday ai sai amala ai sai wajen maman Monday. Nan da raba da mai tai kama malam. Muka ƙare yake na a kankare. Eh, wannan rayuwa ce. Kai kana can kana taka sabgar. Kana can kana taka sabgar amma.
Ah, Shafi'i? Barka da aiki.
Eh, sannu baba.
Yanzu Shafi'i, saboda ba ka da mutunci, yanzu dan noman da kai kenan tun safe. In turo ka noman nan lalaci. Yanzu abin da zan gaya maka, gonan nan tun kana gobe in ka fito ka samu wani ka raba gonan nan biyu ka sayar da rabi. Ni gaskiya caca zan shiga. An cinye ni, eh wallahi jiya cacar bate. Jiya cacar nan ta bani kahi.
La ilaha illa Yanzu gaskiya ka ajiye ni ba abinci ba babun tayya.
Eh, jiya caca ta ban kahi. Ga 50. Ka je ka ci abinci. Ka nome min sosai ba. Ka tsaya ka noman gobe in wani ya zo ka sayan da yabanyar rabi. Caca zan shiga. Saboda jiya caca an cinye ni. Eh, ka raba ta biyu ka sayar da rabi. Ka samu mai sayan rabi. Zan sayar saboda zan shiga caca sosai gadan gada. Yanzu abin da za ka yi, ni zan tafi wajen caca. Zan tafi mun can ina can wannan Malam Badaru ya himfiɗa bajau da hi da baba wannan baba na ƙauye suna can in yi caca. Wannan in an cinye ni to, in kuma ba a cinye ni ba zan ƙara ma. Ka je in ka tashi ka sami abinci ka siya. Eh, ni kuma wannan zan ɗan sha sigari na in je in ɗan zuba hauren a caca mu ga me gari iwaya. To, yauwa.
Sai ka dawo.
Eh, to ni na tafi.
Allah wannan ba daban ubana bane ba, wallahi na canza shi. Da man ga ka kekere da kai kamar fatanyan nan ka tafi wata caca a dai a daɗa cinye ka. Kai, yar uba. Wannan uba na sunan wata unguwa a Kano ban shekara. Wai. Yadda ka san wani hotel Zamburosh. Kai. Amma wannan uban na gaskiya ina. Kowa yana da can uba amma ban da ni. Na kama gaibu. Alƙur'an na zo a gidan gaibu. Alƙur'an. To dai dan biyayya dai. Komai za ka yi dan biyayya ne amma ba da ban bai ina canza uba. Billahi la ilaha illa huwa ina canza shi. Kai, noman ma ajiya zan yi. Alƙur'an na ajiye kawai tafiya ta zan yi. Gaskiya ba zan iya da wannan wahalar ba.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika.
Wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raba faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike? Ƙarya kake.